Kaina ya kulle, ke ce mabuɗi, idan ban ganki ba ba ni ganewa.
Mai sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku cikin wannan littafi mai suna Mafarkina. Idan mai sauraro bai manta ba, mun tsaya ne inda yana gaya mata baƙaƙen maganganu ya shige ya barta a tsaye tana ƙarewa kanta kallo tana takaici. Jiki a sanyaye ta koma ta cire rigar ta doguwa ta atamfa ta fito. Still kallon ta yayi ya girgiza kai ya ce, "Illar ciki kenan, ita mace mai ciki ko me ta saka sai dai ka ganta kamar randa. Shi yasa tun farko na ce miki bana so. Tunda cikin nan ya fito wata mata maza nake ganin ki ba fasali ba shape." Hannu ta saka ta goge ƙwallon da take neman ɓata mata fuska ta ce, "Idan ka dawo ne da niyyar wulaƙanta ni, ai ba sai ka ci min zarafi ba. Ka ce min agwagwa, na sauya, yanzu kuma ka ce min randa. Ka kira ni da duk abin ka ga dama. To ƙarya na yi? Ki dubi kanki fa ki gani. Har ba na so na zo gidan nan na kalle ki, wani takaici nake ji a zuciyata. Har gara na yi zamana a waje ina bin matan da ke wucewa da kallo." Munira maganganunsa sun ishe ta, ɗakinta ta nufa tana kuka, ta banko ƙofar ta zauna bakin ƙofar tana kuka mai tsuma zuciya. Wa za ta kai wa kukanta? Waye zai mata maganin matsalarta? Hijab ta saka domin ta gaji da mocking ɗinta da yake akan cikinta. Amsa mishi ta yi daga kwance ta ce, "Sanda zuwa, yauwa me na ganki a kwance haka?" "Bana jin daɗi ne Lovely, don Allah ka bar ni yau na je asibiti a duba lafiyata." Ta furta tana limshe idanunta. Ba tare da ya kalle ta ya ce, "Ba akwai kuɗi a hannunki ba? Ni ban hana ki zuwa asibiti ba, ba da lokacin da zan kai ki asibiti. Yanzu Lovely sai na je na cire kuɗi sannan na tafi asibiti, kaga ƙarshen wata ya yi, ATM cika yake, ka bani a hannu na je kawai." 1,000 ya zaro ya miƙa mata, ta kalli kuɗin ta ce, "Lovely, wannan zai kai ni asibiti ya dawo da ni sannan na sayi magani. Canji na kenan, kuma if I can remember da bakin ki kika ce babyn ki ne, I have no relation to him or her. So go take care of your baby. Na yi adalci ma da na baki wanke ɗin." Bata tanka mishi ba ya shige ɗaki ya barta a kwance tana saƙe-saƙen yadda za ta cire kuɗi ta je asibiti. Tashi ta yi ta ɗauki takalminta ta fita tare da tarar abin hawa. Sai da ta je bank uku layi ya yi yawa, ga kuɗin hannunta 200 kawai ya rage. Yanke shawara ta yi ta nufi asibitin jin yadda jikin nata ya yi mata babu daɗi. Ta ma rasa abin da ke damunta gaba ɗaya. Ko da ta je asibitin ba su saurare ta ba, suka ce ba a transfer sai dai ka ba da cash. Haka ta ɗau hanya da ɗan canjinta ta sake nufar wani ATM ɗin, ta yi dacen mutanen da ke layin domin wasu mutane biyu suka amince, ta shiga ta ɗauki kuɗin kafin su. Ganin yanayin da take ciki, godiya ta yi musu ta cire 60K ta koma asibitin. An yi mata gwaje-gwaje sannan dokta ya fara tambayar ta, "Akwai wani abu da ke damun ki ne?" "Eh, bayana yana ciwo sai kuma." "Ba wannan ba, damuwa nake nufi, kina da wani problem ne a gidanki ko a family ko neighbor ko wani matsala?" Shiru ta yi na ɗan lokaci sannan ta ce, "Babu." "Are you sure? Saboda jininki ya hau and your baby is underweight. Ba ta da kuzari sannan babu jini a jikinki. A wannan yanayin zaki iya shiga early labour." Zaro ido ta yi ta ce, "Doctor, me zai faru da baby na kenan?" "Abin da ke faruwa da bebin taki kenan, ko heartbeat ɗinta is not strong, saboda haka sai kin kula sosai, kin cire damuwa a ranki, kin kuma kula da kanki, saboda gaskiya zaki iya rasa bebinki." "Doctor, to ya zan yi? Duk abin da aka faɗa min wallahi zan yi, ni dai bana so na rasa baby na, please doctor." Ta furta hawaye na bin fuskarta. Kallon ta likitan yayi cike da mamaki, shirin da yayi ya saka zuciyarta sake karaya, ta zage tana mishi kuka a ofis. Da ƙyar ya bata baki ta samu ta yi shiru sannan ya gindaya mata sharuɗan da za ta bi domin lafiyarta da na bebinta. Godiya ta yi ta karɓi magungunan ta nufi gida. Bayan ta koma gida ta zauna tana tunanin yadda za ta inganta rayuwar abin da ke cikinta da tata rayuwar. Idan za ta yi hakan sai dai ta kauda idanta daga duk wulaƙancin da Yusuf zai yi mata. Tana zaune tana danna fruit salad a bakinta Yusuf ya shigo. Sallama ya yi ta amsa, ya kalle ta ya ce, "Ni na sani ciwon naki dama na ƙarya ne, so kike kawai ki fita. To kin je wajen lecturer naki hankalinki ya kwanta." Ko kallon shi bata yi ba, ya ci gaba da jifanta da muggan kalamai, ya gama ya shige ɗaki ya barta a wurin. Numfashi ta dinka ja tana saukewa saboda kar ta yi kuka. TV ta saka a gaba, ita lallai sai ta cire abin da ke ranta, sai dai fim ɗin da ake tamkar saboda ita ake yin sa. Ganin zai saka ta kuka ya saka ta kashe ta nufi ɗaki domin ita a yanzu Ko kujerar ta kalla sai ta ji idonta sun cika da ƙwalla, balle kuma ta kalli cikin da ke jikinta. Ba ta sanin lokacin da hawaye ke kwararowa fuskarta. Tana shiga ɗakin ta ji Yusuf yana waya da mace. "Please karki min haka. Just this once mu sake haɗuwa mana. Da gaske nake miki, ban taɓa samun macen da ta yi min daidai yadda nake so ba sai ki. Yanzu fa ke kaɗai ce, kuma gaskiya nake faɗa miki. Sannan in dai kuɗi ne, ko nawa kike so kin san ni zan baki, ko nawa ne. A'a, miliyan 20 ina na ganta, ki faɗi dai abin da zan iya." Dariya ya ce, "In dai wannan ne, yanzu nan zaki ji alert. Okay, love you, sai gobe, and please don't be late, I hate waiting." Toilet Munira ta shiga ta zauna tana jiran ya gama wayarsa ta fito. Sai da ta ji babu alamun sautinsa sannan ta fito ta same shi yana sana'arsa ta chatting, ko kallonsa ba ta yi ba. Ta yi kwanciyarta ta ce, "Sai da safe, lovely." Ganin ta daina damuwa da lamuransa ya sanya shi buɗe sabon page na wulaƙanta ta. Kuɗin da ke hannunta da shi take buƙatunta, ba ta tambayarsa balle ya ce ba zai bata ba. Sannan gabanta yake waya da matan banza ya yi ta kalaman da ya san za su ɓata mata rai. Haka zai dawo ya yi kwalliya ya ce, "Zan fita, ba zan dawo ba da wuri ba, so ki yi baccinki kawai, sai da safe." Haka za ta yi baccinta, sai da safe ta farka ta gan shi a gefe. Kondom kuwa har ya daina ɓoyewa, a gabanta zai ɗauka ya fita. Ta daina zub da hawayenta a kansa, wanda ita kanta tana mamakin hakan. Sai dai kawai ta ji ƙirjinta ya yi mata nauyi, bayan ɗan lokaci shi ma ya sauka. Ganin cikinta ya yi 8 months ya sa ta yanke shawarar komawa gida. Yusuf ya shirya zai fita, Munira ta tare shi ta ce, "Lovely, ina so na koma gida." "To Allah ya kiyaye," ya furta tare da ficewa ya barta a tsaye. Wayarta ta ɗauka ta kira mama. "Hello mama." "Au, Munira ke ce, ya gida?" "Mama, koyaushe na kira ki sai kin tambaya, har yanzu baki saving number ta ba." Munira ta faɗi cikin rashin jin daɗi. "To ai layin naki ne, da mun gama waya na ajiye shi kenan sai na manta. To mama, zan taho gida." Cikin sauri mama ta ce, "Za ki taho kuma, lafiya dai?" Munira har ta lura da mama ba ta so su yi wata waya mai tsayi saboda kar ta faɗa mata matsala. Ta rasa me yasa mama ke mata haka, tana diyarta ɗaya tal a duniya mace. Ina soyayyar da mama ta nuna mata a baya? Me yasa a lokacin da matsala ta same ta mama take gudunta? "Lafiya lau, gani na yi lokacin haihuwa ta na matsowa kuma nan bani da kowa." Shiru mama ta yi sannan ta ce, "Wata nawa ne kike ciki yanzu?" 8. "Ki bari idan kin shiga na tara sai ki taho, zaman gidan mai tsayi bai da wani amfani. Idan cikin ya shiga wata na tara kin ga ba wani jimawa zaki yi ba, zaki haihu. Da kin yi 40 ki koma abinki." Shiru ta yi tana tunanin abin da za ta ce da mama. Tana so ta furta, "Mama, me yasa kike guduna a yanzu da matsala ta same ni?" Sai dai bakinta ya kasa furta haka. Numfashi ta sauke ta ce, "Mama, tun kwanaki doctor ya ce min zan iya shiga early labour saboda bebin bai da cikakkiyar lafiya. Shi yasa na ga ya kamata na dawo tun da kin ga ni kaɗai ce, shi ma idan ya fita sai can dare yake dawowa." "To shikenan, amma ba dai yau ko gobe ba, nan da sati 2 ne sai ki taho. A gaida mai gidan." Mama ta faɗi tana katse kiran cikin sauri. Kallon wayar Munira ta tana girgiza kai tana mamakin rayuwa. Tana wanka ta ji shigowar Yusuf, fitowa ta yi ɗaure da zaninta. Ta ɗauki hijab ta saka domin ta san tabbas ya kalle ta sai ya aibata ta da cikinta. Falo ta fito ta same shi a buɗe durowa da yake ajiyarsa. A tsorace ya kalle ta ya ja tsaki ya ce, "Me kike yi a nan? Ba kin ce za ki je gida ba?" "Na kira mama ne ta ce na bari nan da sati 2. Kowanne iyaye ya daina farin cikin ganin yarsu idan ta yi aure ban da ke. Ke ko irin iyaye su zo duba ki ɗin nan ba a taɓa yi ba, idan kin je ma fatan su su koro ki su huta, a haka kike neman saki a wurina bayan ni ne rufin asirin ki." Bata tanka mishi ba ta koma ɗaki yayi tafiyarsa yawansa. Daga ranar a kullum akwai kalar habaicin da zai sauke mata har sai da ta gaji, da ƙyar ta yi kwana 8 ta tattara kayanta ta nufi gida. Sai da ta sauka a Kano sannan ta kira mama ta faɗa mata, sannan ta kira Hidaya ta sanar mata ita ma. Murna sosai Hidaya ke yi, ta tashi ta nufi fat ɗin mama ta hau gyarawa Munira ɗaki har da yi mata wurin aje kayan bebi domin ta san Munira mai bi sai da ta kwaso komai na haihuwa ta taho. Kiranta take ta tambaye ta abincin da take so, sai dai bata yi fikin ba. Mama ta tambaya ta ce, "Mama, kin ga Munira tun da muka yi waya ta ce ta sauka har yanzu bata ƙaraso ba." "Tana nan ƙarasowa, kin san yanayin hanya." Hidaya da Zainab zama suka yi ɗakin Munira suna hirar bebin da za ta haifa. Zainab ta ce mace, Hidaya ta ce namiji. Hidaya ta ce bebi zai yi kama da Munira, Zainab ta ce a'a, da babansa zai yi kama.
Suna ta hirarsu tamkar su za su haifi yaron. Na faɗa miki namiji ne, saboda idan na tambaye ta ya baby sai ta ce yana lafiya. Kin san kuwa ai namiji ne, kuma za ta zo za ki gani kayan maza za ta taho da su. Hidaya ta faɗi tana sake duba agogo. Maganar Munira suka jiyo a falo. Cikin sauri dukkansu suka fito. Oyoyo Tuwini, kai na zaci ai haihuwa kika zo har ina gyara wurin aje kayan baby. Hidaya ta faɗa tana turo baki. Murmushi Munira ta yi ta ce, eh mana, haihuwa na zo a wannan cikin. Tsit Munira ta yi tamkar ruwa ya cinye ta, domin magana ta yi mata kama da irin wadda Yusuf yake mata. A wannan cikin zaki ce wani biki, ko kunya ba kya ji? A haka da wannan cikin zaki fita babu kyan gani, da wannan munin cikin da kika yi zaki a haf? Ni fa na ce tsabar zumuɗi ne kawai kika taho da wuri, amma cikin nan dai a idona bai yi girman da zai kai haihuwa ba. Hidaya ta katse ma Munira tunanin da take. Kallonta Munira ta yi a jikinta ta ji tamkar ta ci zarafinta, ta ce, duk girman cikin nan ki ce bai isa haihuwa ba? Dariya Hidaya ta ce, ni dai wallahi ban ga girman ba. Maybe you are in a hurry to deliver. Shi yasa zaki ga girman cikin, amma fa kalli kamar bai fi 6 to 7 months ba. Ko Zainab, ko dai hijabin da kika tafka ne ya ɓoye shi? Ɓata rai Munira ta yi ta ce, kina so dai ki ci min mutunci ne kawai Twini, amma cikin nan tun yaushe ake cewa na yi bala'in muni kuma ya fito ya yi ƙatoto idan na saka kaya kamar agwagwa ko a ce kamar akuya. In ji ubanwa. Zainab da Hidaya suka faɗi a tare, wanda ya sanya su ƙyalƙyala dariya. Sannan Zainab ta ce, ko ma waye ya faɗa tsokana ce kawai, amma ni ban ga abin da ya sauya a jikinki ba. Sai rama da kika yi, kuma a zaunen nan da kike ma ba kowa zai gane kina da ciki ba, balle ma cikin fari ai baya wannan mugun girman da yake cika gari har wani ya tsokane ki. Ki cire hijabinki ki sha iska, ba wani muni da kika yi. Bata yarda da maganar su ba, ta dai cire hijabin ta aje a gefe. Tashi suka yi tare suka nufi kicin ɗauko mata abinci. Sai ta yi tunanin kamar gulmar cikinta za su yi da ta jiyo maganar su ƙasa ƙasa har ta fara ƙwalla, wato a gidansu ma ba za a bar ta ba sai an yi mata isgili. Fitowa suka yi tare suka ajiye kayan abincin, sannan suka zauna suka fara ci tare. Ko rabi ba su yi ba Munira ta ce ta ƙoshi. Haba Munira, shi yasa kika yi rama, masu ciki da suke da ci amma ke kalli ɗan abincin da kika ci zaki tashi? Ba zai yiwu ba idan ke kin ƙoshi bebin mu bata ƙoshi ba. Zainab ta faɗa tana kamo hannun Munira tana maidawa cikin plate ɗin. Rabon da a cewa Munira ci har ta manta, balle kuma a ce ci domin bebinki. Babu ruwan Yusuf idan ta ci kanta, idan bata ci ba ya fi jin daɗi. Ko ba komai bebinta zai galabaita. Ki ci mana, gwara ki ci ki yi amai da dai ki zauna da yunwa. Oya ki ci, idan miya kike so a ƙara miki gata, idan yaji ne ma akwai shi, idan nama kike so gashi, mu yi mu gama cin abincin mu je mu ga tsala-tsalan kayan bebin da kika taho da su. Idan namiji ne wata za ta sha dundu a wurin nan. Hidaya ta faɗa tana ma Zainab gwalo. Idan kuma na mace ne wata za ta sha rankwashi. Dariya Hidaya ta yi ta ce, kina rankwashin ta zan tada aljanu. Ba dai na rankwashe kin ba. Zainab ta faɗa tare da yi wa Hidaya gwalo. A yau sun yi motivating Munira har ta ci abinci sosai kuma ta ji daɗinsa. Saɓanin a Lagos duk abin da ta ci sai dai domin maganin yunwa. Sai da suka cinye abincin nan tas, abin mamaki Munira har da ƙari, sannan suka nufi ɗakinta ganin kayan bebi. Shiru ta yi musu domin ita ta manta ma ana sayan kayan bebi. Farkon aurenta tana mafarkin yadda za ta samu ciki tun a asibiti Yusuf ya nuna farin cikinsa ta hanyar ɗaga ta a gaban doctor, sannan ya yi wa doctor kyauta mai tsoka, sai su biya baby shop sun yi musu akan mace ne ko namiji. A ƙarshe su sayi kayan mace kala ɗaya, na namiji kala ɗaya, wanda za su dinga ɗaukowa suna kalla suna hira da bebin da ke ciki. Ashe duk wannan mafarkinta ne ba nashi ba. A yanzu tana rayuwa ne without her dream, domin gaba ɗaya dream ɗinta sun yi shattering. Munira juyawa ta yi da sauri ta kalli Zainab ta ce, magana kike yi? Tambayar ki muke, ina kayan bebin suke? Kina nan kina tunanin labor room. Kayan bebi ko? Cewa yi baya so na yi kaya da yawa, na zo na yi ta jan nauyinsa, sai ya turo min kuɗin ya ce idan na zo sai na saya a nan ya fi sauƙi. Ok, Hidaya ta faɗa tana kallon Munira domin ta san ƙarya take, sai dai bata ce da ita komai ba. Idan ta zaɓi rufe sirrin gidanta ita kanta mai mata farin ciki ce, domin sirrin aure ba abin buɗewa ba ne, kuma hakan dabara ce ko Hidaya? Sai mu saka rana mu sayo abubuwan da ake buƙata kar haihuwa ta zo ba zata babu shiri. Zainab ta faɗi tana harmai da kayan Munira a cikin akwatinta. Eh, mu je mama ko anti su yi mana list na abubuwan da za a saya kawai, sai mu samu time da babu school mu je mu yi sayayya ɗaya mu huta.
Bayan sun yi sallar magariba suka samu mama suka miƙa mata fefa kan ta yi musu list na abubuwan da za su siyo na haihuwa. Kallon fefa ta ita jinjina kai ta ce, "Wai ni yaushe rabona da haihuwa? Ni ba zan iya tunawa ba. Gaskiya ku je wurin antinku, ita ba ta da mantuwa, amma fa kun san mu mutan da ne, ba lallai kayan haihuwar mu yayi ɗaya da naku ba." Wurin anti suka je suka mata bayani, ta ce, "Bari na faɗo muku ku rubuta. Akwai zannuwa guda biyu, sai kayan uwa su ma kala biyu, sai kayan jariri kala biyu." "Wai anti, komai biyu ake sakawa?" Zainab ta katse anti. Rankwashinta Hidaya ta ce, "Ki mana shiru ana lissafi. Sai pad, sai zaitun, sai reza. Wa za a yanka?" Zainab ta sake tambaya. Dariya anti ta ce, "Wanda ya fiye tambaya." Bayan ta gama musu list sannan suka tambaye ta yadda za su sayo kayan bebi, ta ba su shawarar yadda ake zaɓar kayan bebi. Kwanan Munira 3, ranar Lahadi suka ja ta zuwa baby shop. Kaya suke ɗaukowa, duk abin da suka nuna mata sai ta ce eh gashi, ta ƙi faɗa musu mace ce ko namiji. Duk dabarar da suka yi ta ƙi faɗa. Tana zaune ta hango wata baby gown light purple, rigar ta ɗauki hankalinta sosai. Ɗaga rigar ta yi tana kallo tana tunanin ko za ta ma bebinta kyau, ta ji cikinta ya yi motsi. Farin ciki da ta ji baya misaltuwa domin motsin bebin tata abu ne mai tsada, sai lokaci zuwa lokaci take ji. Ɗaura rigar ta yi akan cikinta tana murmushi da ta jima ba ta yi shi. Sannan ta naɗe rigar za ta miƙa musu Hidaya. Ai suna ganin haka Zainab ta zage ta zuba wa Hidaya rankwashi wanda sai da ta yi ɗan ƙara, sannan suka koma lodar kayan baby girl. Kamar mahaukata suka zama, duk kayan da suka ɗaga sai sun ce wow, har suna jan hankalin mutanen da ke gefen su. Munira babu abin da take sai dariya. Sai da suka gama ta ce, "Kun ɗebo kayan mata, idan kuma namiji ne fa? Sai mu dawo da su mu kwashi na maza final." Ko da suka koma gida bin su da ido anti da mama suke ganin kayan da suka siyo duk na mata. Anti na tsokanar su tana faɗin, "Idan aka haifi namiji sai dai a saka mishi a haka, ba za a sauya ba." Munira na zuba idanu ta ga ko mama za ta mata maganar matsalarta, amma ta ji ta yi shiru. Ko hira ba su cika yi ba, in dai Hidayat da Zainab ba sa nan Munira tana ɗakinta tana tunani. Sai dai idan anti ce ta yi kiranta, mafi yawan lokuta anti ke ɗebe wa Munira kewa tana mata tambayoyi akan lafiyar. Hidaya da Zai kuwa duk ranar da suke free sai sun buɗe akwatin kayan bebi sun sake jera su, a kullum sai sun yabi kayan bebi. Yusuf kuwa tun da Munira ta dawo bai kira ta ba, babu text ko flash call bai taɓa mata ba, sai dai ta yi ƙarya ta ce da baba sun yi waya da Yusuf yana gaida shi. Lambarsa ta saka a wayar Hidaya tana duba WhatsApp ɗinsa, a kullum yana online har status yake sakawa, amma bai san ya tuntuɓi lafiyarta ba. Ta yanke shawarar neman saki a hannunsa da zarar ta haihu. Gwara ta yi zaman kanta akan ta ci gaba da zama da mutum irin Yusuf mara imani mara tausayi, kuma wanda bai san darajar ɗan adam ba, bai ɗauki mace aba mai mahimmanci a rayuwarsa ba. A wannan yanayi har cikin ta ya shiga watan haihuwa, a lokacin ta fara fargabar abin da za ta tara. Kullum zuba ido take ji ta fara lebo, gaba ɗaya hankalinta ya tashi. Ranar da ta fara jin ciwo ta kira Yusuf sai da ta mishi miss call 15 bai amsa ba. Wannan takaicin ya sa lokaci guda ciwo ya taso mata, kuka take, anti tana ce mata, "Ki daina kuka, addu'a ya kamata ki, Munira, ɗabi'a mai kyau ita ce mace ta haihu da ambaton Allah a bakinta." Hidaya tana gefe ita ma jikinta duk yayi sanyi ganin yanayin da Munira take ciki. Sai dai kukan Munira ba na ciwo ba ne kawai, har da takaici. Wayar Munira ce ta yi ƙara, Hidaya ta ɗauka ta ga message ne. Cikin sauri Munira ta ce, "Waye, Hidaya?" Kamar Yusuf ne ya ce, "He is busy now, stop call, he will call you back when he is less busy." Hidaya ta yanke, "Stop calling me like this" da ya ce. Girgiza kai Munira ta yi ta ce, "Anti, ba na so mu je asibiti." "Saboda me, Munira? Mu saka ki gaba muna kallon ki kina ciwo kenan? Ki daure mu je, cikin yardar Allah sai ki ga kin haihu cikin sauƙi." Har ciwon ya fara lafawa Munira kallon anti ta yi ta ce, "Anti, ba na so mu je asibiti, ku bar ni a gida. Kawai fata na haihuwar nan ta zo da matsala, ni da abin da ke ciki na duk mu mutu mu huta. Ku yi min addu'a na mutu, na gaji da rayuwar nan." Hidaya da ke gefe a take ta fashe da kuka, ita ma anti shiru ta yi, jikinta ya yi sanyi domin bata taɓa tunanin haka daga bakin Munira ba. Zafin naƙuda yana saka kiran mutuwa, amma kowace uwa tana so ɗan da za ta haifa ya rayu. Zafin ciwo ne ya saka Munira take kiran haka ko kuwa? Dafa ta anti ta yi ta ce, "Cuta ba mutuwa ba ce, Munira. Naƙudan nan kowa ita ya haihu, ki daina kira ma kanki mutuwa. Allah ya sauke ki lafiya ke da bebinki." "Ba amin ba anti, dan Allah ki min addu'a na mutu na huta." Girgiza kai anti ta yi ta ce, "Hidaya, zo ki riƙe min ita mu tafi asibiti." Munira kuwa jajircewa ta yi, ita babu asibitin da za ta je, a batta a gida. Da ƙyar suka kama ta suka sanya ta a mota suka nufi asibiti. Haihuwa ta zoma Munira cikin sauƙi domin 2 hours da isar su asibitin ta haifi ‘yarta mace. Nurse ɗin da ta faɗa mata ta haihu ma ji ta yi tamkar da shaƙe ta domin har cikin ranta so take ta mutu.
Ta huta. Bayan an goge bebin, nurse ɗin ta miƙa Munira ta ce, "Ga ‘'yarki, ki mata addu'a." Ta ɗora bebin akan cikin Munira. Kallon yarinyar Munira ta yi a lokacin bebin ta buɗe idanu ta kalli mahaifiyarta. Wani irin yanayi Munira ta ji a zuciyarta, ɗauke kanta ta yi ta ce, "Ki ɗauke ta ki mata addu'ar ki. Na ce ki ɗauke ta kawai daga jikina." Munira ta furta, hawaye na zubowa daga idanunta, tana nadamar ɗaukar cikin da ta yi in the first place, sannan tana nadamar barinsa da ta yi har ya girma ta haifi ‘'yar da za ta yi nadamar samunta a uwa. Kanta ta ji ya yi mata wani irin nauyi, ta runtse idonta gaba ɗaya, ta ji ɗakin ya fara juya mata, sai jin muryar nurse ɗin ta yi tana faɗin, "Subhanallahi, maza ku kira doctor. Amma dai babu matsala ko?" "Babu insha Allah, yanzu za ta farka, ba wani abu ba ne, jinin da ta zubar ne da yawa sosai, alhamdulillah." Munira ta ji anti ta furta cikin damuwa. Duk abubuwan da aka yi tana jin su sama-sama, domin har magana ta yi sai dai kamar ba ta hayyacinta. A haka suka mata abubuwan da suka dace har aka kai ta ɗakinta da za ta huta. Buɗe idanunta ta yi ta kalli ɗakin tana rufe idon saboda haske. Bebinta na gadon jariran da ke bakin gadonta, amma ko kallonta ba ta yi ba, ta ɗauke kai. "Munira, sannu, kanki yana ciwo ne ko kina jin jiri?" Anti ta furta tana dafa kan Munira. Girgiza kai Munira ta yi ta ce, "Fitsari nake ji." "To sannu, tashi a hankali na kaiki." Suna fitowa ta ce, "Bacci take ji." Anti ta amsa mata da to, har ta juyar da kanta ta kalli bango. Ta ce, "Munira, baki tambayi bebinki ba." Ta faɗi tana limshe idanunta. Murmushi anti ta yi ta ce, "Zama da maɗaukin kanwa, ke ma kin ari fillancin namu ne. To ni ma ba fillatanar na ce miki ki riƙe yarki ku yi baccin tare, tunda haife ta bata ji ɗumin uwarta ba." Munira rufe idanu ta yi kamar ta yi bacci, ta tankawa anti. Leƙa fuskar ta anti ta yi, ta ɗauki bebinta ta ajiye mata a gefenta tare da murmushin yadda suka yi gwanin sha'awa, duk da jarirantakarta amma alamu kamannin uwarta za ta yi. Sak filatancin na anti sai da ta ɗauki waya ta yi ma Munira da ‘yarta hoto a daidai lokacin da kiran mama ya shigo. "Yaya jikin nata?" "Jiki alhamdulillah ya yi sauƙi, ita da bebi lafiya, ga su nan bacci ma suke yi. Yau za su ba ku sallama suka ce?" "Eh, sun ce idan ta huta likitan yara ya ga bebin tata sai mu tafi zuwa dare." "An samu baban yarinya a waya?" "Eh, Hidaya ta kira shi, ya ce ba zai samu zuwa yau ba, hanya babu kyau. Baba ya yi wa yarinyar huɗu ba kafin ya zo." "To Allah ya tsare hanya ya kawo shi lafiya. Wani suna yarinyar tamu ta ci?" Shiru mama ta yi, sannan cikin jin daɗi ta ce, "Ai ya ce ta ci babban suna, sunana za a sanya mata." "Masha Allah, to Allah ya raya mana ita, sai kun ƙara su." Tana juyawa ta ga idanun Munira a buɗe, kallonta ta yi, "Au, ba baccin kike yi ba?" "A'a, wayar ki ce ta tashe ni," Munira ta faɗa tana hammar ƙarya. "Oke, to amma kanki baya ciwo ko?" Girgiza kai Munira ta yi tana kallon anti. "Ita fa Umma Kulsum ɗin tana baccin ne har yanzu?" "Ni ma ban sani ba," Munira ta furta tana juyo kanta ga anti. Har wannan lokacin anti bata lura cewar Munira bata son kallon yar tata ba. Leƙawa ta yi ta ga Umma Kulsum tana kai hannu baki, ta ɗauke ta tace, "Ba bacci take ba, gashi idanunta ma sun buɗe, yunwa dai take ji, tashi ki bata ta sha." Rufe idanu Munira ta yi har da sauran ta, hakan ya baiwa anti dariya, ta ce, "Allah ya shirye ki Munira, wato ni zaki mawayo, na san ba bacci kike yi ba. Tashi ki zauna ki bata, ɗakin nan dai daga ni sai ke, ni kuwa ina uwa, ai ni ba za a ji kunyata ba ko? Ko kuwa so kike sai jama'a sun taru? Daure dai ki tashi, ai ba a mata huɗu ba. To yarinyar tana jin yunwa, sai a jira har sai sun ƙaraso mutanen da har yanzu suna gida, ai sai mu shiga haƙƙinta ko kuwa?" "Anti, jikina babu ƙwari, ba zan iya riƙonta ba." Filo anti ta ɗauko ta ce, "Sai ki ɗaura ta kan wannan filon." Gani dai anti tai ba za ta haƙura ba ya sa Munira ta tashi ta zauna, sannan anti ta ajiye Little Kulsum a kan filo ɗin. Tana ta kai hannunta da yake rufe da safar hannun ta yara bakinta daga kan. "Munira, lafiya?" Anti ta furta cike da damuwa. Hannu Munira ta saka ta rufe fuskarta, sai shishshikar kukanta anti ke jiyowa. "Ya salam Munira, ki faɗa min menene, ina ke miki ciwo, ko na kira doctor?" Girgiza kai ta yi ta ce, "Kar ki kira shi anti, ina tunanin Yusuf ne kawai." "Yusuf ɗin me ya same shi?" "Lafiya ƙalau yake, an yi waya da shi ma ya ce hanya babu kyau ba zai samu zuwa ba, amma baba ya yi wa yarinyar huɗu ba da sunan mamanki." Wani sabon kuka Munira ta fara ta ce, "Me yasa ba za a saka sunan hajiyarsa ba? Munira, lafiyar ki kuwa? Ai ba ƙaramin karamci ba ne miji ya ce a saka ma yarsa sunan iyayenki, hakan na nuna ya ɗauke ku da muhimmanci ne." Girgiza kai Munira ta ce, "A'a, wallahi wallahi anti Yusuf bai ɗauke ku da muhimmanci ba, yayi hakan ne da manufa biyu." Kafin anti ta tambaye ta dalilinta na faɗin haka suka fara jin sallama. Hidaya, Zainab, Mama, Baba, Halim, Abdul Ahad dukkansu suka shigo ɗakin cike da fara'a. Kallon sa anti ta yi ta cewa, Kuka baro a gidan kenan? Kallon juna suka yi tamkar ba su san dukkansu suka taho ba. Baba ne ya ce, ni da Kaltume da Abdul Ahad ne kawai muka taho, yaran nan ban san sun biyo mu ba sai da muka haɗu a hanya, amma babu matsala tun da ƙanwar Kaltume ta zo, sannan kakar ita Munira ɗin tana hanya. Nas ce ta shigo ta gaida su, sannan cikin ladabi ta ce idan sun ga bebin su tafi a bar mutum biyu domin Munira ba ta son hayaniya, jininta zai yi sauran hawa. Hidaya, Zainab da Halim leƙa bebin suka yi kawai suka juya, ya rage daga mama sai anti sai Munira. Ɗauke musu hankalin da anti ta yi har Munira ta goge idanunta kamar ma bata yi kukan ba. A hankali ta ce, sannu da zuwa baba. Da fara'a baba ya amsa ya ce, yauwa Munira, sannu ki ko ya uwar gidan tawa? Ɗago ta ta yi ta miƙa wa baba, ya karɓe ta tare da shafa fuskar ta ya ce, masha Allah, ai gwara da bata yo me sunan nata ba. Sannan ya sunkuya ya raɗa wa Munira a kunne ya ce, kin san me sunan tata akwai rigima. Ina ji fa Alaji, mama ta faɗi tana dariya. Gaba ɗayan dariya suka yi, sannan baba ya yi wa Umma Kulsum huɗuba ya bata dabinan ajuwa tana ta taɗar baki. Shafa bakin yayi ya ce, ai fa kwaɗayin dai sai dai tayo na uwarta. Kin tuna tana jaririya ita ma Mus'ab ya lasa mata sweet ranan na ga kwaɗayi, ai sai da ta lashe leɓen nan tas da lokacin da ta faki idan kowa ta saka hannu ta lashi miya, ai yarinyar nan za ta sha labarin tsiyar da uwarta ta yi. Baba ya faɗa yana kallon Umma Kulsum yana murmushi. To mai sauraro, bari mu dakata a nan da karanto muku wannan littafi mai suna Mafarkina.